Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Malama Zainab, menene dalilin da yasa maza suke saurin ƙara aure? Wasu zaki ga an yi auren shekara 1, shekara 2, ki ga nan da nan namiji ya ƙara aure.
Ta nuna ita ra'ayinta za a yi a cikin gidan, ko kuma kai in baka bi ta ba, ita kuma ta ce ita ba za ta bi ka ba.
Saboda wani sa'in yana kasancewa matan da ka aura ba ta kyautata ma da sauransu, gaskiya ba ka ba kuma baka jin daɗin ta a zamantakewa tsakanin kai da ita.
Namiji yana so ya ga ya shigo gida komai tsaf tsaf tsaf, 'ya'ya tsaf tsaf tsaf, uwar gida tsaf tsaf, bai samu haka ba, shi kuma sai ya ji ra'ayin gwamma ya ce ya kawo wata in mai son tsaftar ne gaskiya.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri mai suna Zamantakewa. Shirin Zamantakewa yana zagayawa ne domin ji ra'ayoyinsa akan zamantakewar rayuwar aure. Shirin Zamantakewa na yau za mu yi shi ne akan shin menene dalilin da yake sa namiji yake ƙara aure? Ku biyo ni, sunana Iklima Adamu Abdullahi, ku kasance da ni.
Dalilin da yasa maza ke saurin ƙara aure, kai baiwa Allah, dalilin na da yawa. Na ɗaya dai, abin da nake so da ke akan dalilin da misali zaki ga namiji ya ƙara aure, akwai rashin kyautatawa a cikin gidan wadda take faruwa a kowane lokaci. Na ɗaya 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 wanda zaka ta ganin su daidai, misali wanda kai irin kana gaya mace magana kan abu kaza ko yi kaza ko yi kaza, ta nuna ita ba za ta yi ba, ta nuna ita ra'ayinta za a yi a cikin gidan, ko kuma kai in baka bi ta ba, ita kuma ta ce ita ba za ta bi ka ba. Duk wannan abun yana daga cikin dalilin da zaka iya sanin ka ce bari ka ƙara aure na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa yana da yawa, amma abin da nake so miki, dalilin da sa nake sa har misali na ce miki yanzu gashi ina son ƙara aure, saboda ɓacin ran da ake man yake sa dalilin da sa zan yi ƙara aure a cikin gidana. A yanzu abin da nake miki magana, akwai wani abu da ya faru a cikin gidana. Makocina gidansa ya gina, gida da ya gina, amma saboda uwar gidan shi rashin kyautata mai da ba ta yi, dalilin da ya sa ya ƙara aure kuma ya batta a gidan da take, ya nemi gidan da yake kuma ya ɗauki a sabon gidan ya sa amare shi a ciki. Duk wannan misalin yana da duwa da yawa kala daban-daban.
Ai dalilan suna da yawa, sai dai in dan ba da takaitaccen bayani a kai. Ƙarin aure shi dai abu ne na sunna na manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya umarce mu da mai aure kai biyu, kai uku, kai huɗu. So baya da nan kuma, dalilan da yake sa mutum ya ƙara aure, wani yakan zama cewa a gidansa bai samun kulawa yadda ya kamata, na farko kenan. Na biyu kuma, wani bai da irin haƙurin ya zauna da mace ɗaya, dalili na biyu kenan. Dalili na uku kuma yakan zama a yanayin shi zamantakewan aure, masu mata biyu sukan faɗi cewa ya fi samun kulawa da natsuwa da kwanciyar hankali.
Kenan idan aka yi wa mata kishiya sun fi kwantar da hankalinsu su nuna wa mijinsu kulawa kenan?
A sun fi kwantar da hankalinsu, domin zai zama suna challenge, suna gasa ne na wannan ya kyautata ma wa mijinta, wannan ma ta kyautata ma mijinta. So a taƙaice kenan.
Dalilan dan faɗa ɗaya zuwa biyu. Wanda gaskiya gaskiya rashin adalci ne da maza mata suke ma maza da sauransu a gidansu. Saboda wani sa'in yana kasancewa matan da ka aura ba ta kyautata ma da sauransu, gaskiya ba ka ba kuma baka jin daɗin ta a zamantakewa tsakanin kai da ita. Kaga wannan ma zai sa ka ƙara aure.
Abin da ya sa maza suke saurin ƙara aure, saboda wasu matan ba sa kula da haƙoƙinsu, kuma sai daga bayan namiji na ga yana da ra'ayin ƙara aure tunda wacce bata kula da haƙƙin shi ba.
Yanzu kina nufin rashin kula da haƙƙin namiji yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa maza suke ƙara aure?
A sosai ma kuwa.
To daga ƙarshe, menene shawaranki ga mata?
Gaskiya mata ya kamata, in mace tana da miji, ya kamata dinga kula da haƙƙin shi, ba sai ya ce zai ƙara aure ta tada hankalinta ta ce ita kaman bai son ta ba ne shi yasa zai ƙara mata kishiya ba.
Kenan ba dan bai son ta ba zai ƙara mata kishiya.
A gaskiya ba dan bai son ta ba ne.
A dalilin da suke ƙara aure, saboda ba sa son su bi mazansu. Idan gari ya waye, kai da mijinka ka kwana ka tashi, salamu alaikum wane, ina kwana, ina gajiya. Abin da zaka fara na farko, to za ki tashi ki ɗora ruwan wanka. Idan kika ɗora ruwan wanka, to ke za ki maza ki je ki fara yin wanka. Idan kika yi wanka, sai ki zo ki ɗauki kayan shafa ki shafa ki sa kayanki. Idan kika sa kayanki, to maza In goyo ɗaya kike da shi, to ɗauko ɗan nan naki, shi ma ki wanke shi tas. Idan kika wanke shi, in kika wanke yaron nan, to sai ki zo ki nemi kuma, to me za mu ɗinɗima? In ɗinɗime ne kin dafa, in sabo ne haka wanda za ki dama kin dama. Miji ya tashi, shi kuma kin kai mai nashi ruwan wankan, ki zauna kusa da shi, ki janyo waɗannan naku, ku zauna kuna zaune kun karya. To mai gida, to zan tafi kasuwa, kan zan tafi kasuwa, to Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare, a dawo lafiya. Yana fita, abin da zaki fara yi, kayan nan da kuka ci, to tunkuɗo su waje. Idan kika tunkuɗo su waje, to sai ki koma cikin ɗaki, ki share nan, ki share nan, ki goge nan, ki goge nan. Maza ki fito a guje, sai ki zo kayan nan da kika fito da su, sai ki maza ki wanwanke kayanki. Idan kika wanwanke kayanki, sai ki je ki nemi guri mai tsafta, sai ki ajiye kayanki. Idan da abin da za ku yi da rana kuma, da ke da 'yan yaran naki da goyonki haka, sai ku tashi, sai ki kuma ɗorawa. In kin ɗora, kin ga wannan, idan mutum ya zo, "Salamu alaikum," ba zai ga ƙazantarki ba. Shi kuma da yana can kasuwa ya tafi, ki ɗauki waya: "Ya mai gida, ka sauka lafiya? Ya kasuwa? To alhamdulillahi, muna da lafiya. To sannu, to Allah ba da sa'a, Allah ya da kai lafiya, Allah ya tsare." Kafin ya dawo, abin da zaki girkin nan, ya baki bai baki ba, to yi ƙoƙari da abin da ya sawwaka ki gyara shi, ki girka shi kafin ya dawo da yamma nan. Kin ga yana da halin wani wankan, ki ɗauka ki kuma yin wanka, ki gyara jikinki, ki samu faranti da kwano da tuwo da miya da kofi, ki zuba mai abin shi.
Yanzu mama, idan na fahimce ki, ladabi da biyayya da tsafta yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa namijinki ba zai ƙara aure ba kenan?
Eh, tabbas, wallahi yana da ɗaya daga wannan, da tsafta da biyayya. Amma gari ya waye, miji ya tashi, ke bai san da kika nufa ba, ke bai san da ya nufa ba, haka babu daɗi. Allah ya ganar da su dai, Allah ya shirya mana su, Allah ya daidaita al'amuran su, kuma su ɗauki gyale mata. Miji ya tafi bai sani ba, baki tambaye shi ba, duk Allah ya yi musu, Allah ya ganar da su, Allah ya sa su bari.
Eh to, yana dangantaka gaskiya daga yanayin uwar gida ko yanayin miji dai haka yana kasancewa haka. Wani laifin mata ne gaskiya. Namiji yana so ya ga ya shigo gida komai tsaf tsaf tsaf, ƴaƴa tsaf tsaf tsaf, uwar gida tsaf tsaf, bai samu haka ba. Shi kuma sai ya ji ra'ayin gwamma ya je ya kawo wata in mai son tsaftan ne gaskiya.
To kina ganin kenan tsafta tana da ɗaya daga cikin dalilin da yasa maza suke ƙara aure?
Sosai kuwa tana.
To daga ƙarshe, menene shawaranki ga mata?
Ni ina ba shawara ta mata yan uwana a dinga tsafta, ana gyara gida, ana gyara ƴaƴa, kai ma ka gyara kanka, komai fes fes fes. In mai gida ya shigo komai fes fes fes.
Eh, yawanci akan samu daga matan ne. Wata macen gidanta idan namiji ya shigo, za ki ga gidan kamar ya shiga ɗakin maciji, ko in ce ya shiga gidan wuta. Ta addabe shi, ta fitine shi da masifa da bala'i da sauran wasu abubuwa. So abin da ke kawowa mazaje na ƙara aure daga cikin wannan shine kaɗan. Sannan za ki ga wata macen kuma ba ta kula masa da 'ya'yansa, tarbiyyansu da yawancin environment ɗin shi, za ki ga is very dirty. Amma yawanci kuma wasu kuma matan za ki ga kawai suke cewa mazajen su je su ƙara aure, saboda wasu sun samu matsaloli na cututtuka na rayuwa. Wata ma za ki ga daga likita ne za a ce ba za ki ƙara haihuwa ba. To idan suka zauna suka samu daidaituwa da mazajen da mijinta, sai mijin ta ce masa ya kamata ka ƙara aure in dai kana neman 'ya'ya, saboda ni an yi confirming daga likita ni ba zan haihu ba. To yawancin abubuwan da ke kawowa. Amma in aka samu daidaituwa tsakanin miji da matan, wani ƙara aure ba wani abu ba ne, wani sauƙi ne na rayuwa ma. Ke an rage miki wasu ɗawainiya. Da ƙila ke ke yin abinci ƙila na mutum 10, yanzu an kawo wata an raba, ita ma tana taya ki, kamar a kawo mai aiki ne. Ana samun kurakurai irin an kawo mai aiki, sai ki ga matan gidan tana kishi da mai aikin.
Yanzu kenan kana nufin cewa idan namiji ya kawo ma uwar gida, ya ƙaro mata wani amarya, ba yana kawo, ya kawo mata ne a matsayin abokiyar zama kenan?
Eh, abokiyar zamar ta ce, ba kishiya ba ne. Idan kika je daga Kano zuwa Maiduguri, Yobe, yawancin abubuwan da ke faruwa za ki ga ba a cewa kishi. Dan Hausan ma, a Hausance in kika ce kishi, kamar maƙiyi ne. Abokiyar zama shine abokiyar zamanki da Hausa kenan. Yawwa, kishi kamar wani abu ne wanda kina da shi, ni ba ni da shi, ina baƙin ciki da shi, shine kishi a yaren Hausa. Amma abokiyar zama shine Abokiyar zama ta, abokiyar zama aure ta shine ake kira da kishiya a Hausance.
To, abubuwa suna da yawa gaskiya, musamman ɓangaren na fi ganin laifin wani lokacin mata. Kamar misali, namiji ne yana son abin da yake so a yi mishi, to wata macen ba za ta yi mishi ba. To wannan dalili in ya samu wacce za ta yi mishi, zai iya ƙara aure. Kuma wani lokacin matan mazan ma ba garanti da su ba, ba su da amana. Duk abin da ka san namiji yana so za ka yi mai, kuma a hakan ma bai zama lalle ka burge shi ba. Shi ne wannan.
To, hakikanin gaskiya sunna ne wanda aure ibada ne, amma mafi akasari wasu ba dan ibadan suke yi ba, dan son ra'ayi ne. Shi aure an yi saboda jin daɗi ne da raya sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So da yawa za ga mutum ya ɗauko aure wanda inda zai ije macen ma babu, wacce take gidan ma yanda yake ci da ta da wahala ne, ƙila ita ke ɗaukan ɗawainiyar gidan, 'ya'yan da kuma ƙila shi kanshi. So ina sunna yake a wurin? So wasu suna yi ne don raya sunna kuma suna bin sharuɗɗoɗi na aure, amma wasu suna yi ne kawai saboda jin daɗi, saboda wane yana da mata biyu ko wane yana da mata uku. So ni a wannan fannin ni ba dalili ba ne. Idan ka yi don sunna ne, ka bi haƙƙoƙin aure, ka tsare haƙƙoƙin aure, to wannan ibada ce.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Zamantakewa. A madadin gidan talabijin mai suna Dimokuraɗiyya TV, ni Ikilima Adamu Abdullahi nake cewa ku kasance da ni a wani sati mai zuwa.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.